Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Dukan Ruwa na Rufaida Umar Ibrahim, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Humaira ta zaro ido, bata taɓa zama da ita ba, amma ta sha jin labarinta a bakin Ummita na irin uƙubar da ta sha a wajenta sadda tana rayuwa a gidan. Da gaske ki ce mun shiga uku. Ganin ruɗewar Humaira har ya so ya fi nata ne ya sa ta dariyar dole wanda bata shirya masa ba. Ke da baki taɓa zama wuri guda da ita ba, balle ki fuskanci matsalar da na fuskanta ba. Ita dai Humaira ta ji ne kawai ba dan ya zauna a ƙwaƙwalwarta ba. Suna nan zaune, Humaira na cewa ita kam za ta so ganin wannan Jannat ɗin da take mai shegen son mulki. Sai ga su Musin da Walis sun faɗo ɗakin a guje. Kira ne daga mami akan su fito su gaisa da Jannat. Ummi ta dafe ƙirji ta yi yayin da Humaira miƙewa ta yi ta dube ta. Waya haka, kin san fa yaran nan akwai ɗaukar zance, yanzu nan sai su fasalta musu yanayinki. Ummita sai ta miƙe ta mazi. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Suka kama hanyar falon tun kafin ma su kai ga ƙarasa shiga ta hange ta, kamanninta sak da mahaifiyarsu wato Anna, kusan har ta so tafi mamin hasken fata. Siririya ce ba ta da tsawo, duk kuwa da cewar tana daga zaune. Yaranta yan bi tamkar an tsaga kara an karya, ba su wuce sa'o'in Musin ba, wato shekaru 10 a duniya. Riga da wando ne a jikinta, sai a baya da ke ajiye a hannun kujerar wanda ga dukkan alamu cire ta ta yi. Gashinta ya sha ƙananan kalba an tufke a tsakiyar kan, ya yi tamkar ta sa ribon da a cuci. Gaba ɗaya iyalan mami na falon, ciki kuwa har da Anna, wacce ba kasafai ba ta fiye fitowa ba. Humaira ita kanta sai da ta sha jinin jikinta ganin Anna a falon, sai da ita ma ta ji tamkar ta ja hannun Ummita su ja baya. Ai kuwa suna ganin su Anna ta tamke fuska gami da juya harshe zuwa buzanci. Ko me ta faɗi oho. Gaba ɗaya suka kalli su Humaira. Matasan suka gimtse dariyarsu sakamakon Mubarak da ke zaune. Sun tabbata muddin suka ce fiddo shi waje to fa kashinsu ya bushe wurinsa. Hatta da Raihana bata ji daɗin zancen Anna ba, domin har ga Allah yanzu bata da matsala da su, ta riƙe su ‘yan uwa na gaske kuwa. Ita kuwa Jannat kallon Humaira take yi kamar wacce ta ga kashi. A yatsine ta amsa gaisuwarta. Misa kuwa gaisuwar ma bata samu ba sai harara da ta watsa mata ta ja tsaki. Wai Anti Jannat, wato har yanzu kina nan yadda na san ki. Mubarak ya faɗi ransa duk ba daɗi. Tun daga kalmar agolar da Anna ta kira Humaira da shi har zuwa yadda Jannat ta karɓi gaisuwarsu, rai a ɓace ta amsa. To ko za ka sa hannu ka bige ni ne? Dama kai na faɗa can dangin uba kayo ba namu ba. Zai yi magana da sauri mami ta ɗaga mishi hannu. Ai kuwa abin da take gudu shi ya afku, domin Anna faɗa ta hauyi kamar ta ari baki. Wai laifin na uwarsa ce da ta fifita bare akan nata. Ganin dai abu ya ƙi ƙarewa, Humaira ta miƙe tana mai jan hannun Umita. Ita ma ba shiri ta miƙe suka kama hanya. Tana jin Jannat ta ƙwala wa Umita kira tana ba ta umarni ta ji Hassan da Hussein ɗakin su Musin ta musu wanka. Ita dai Humaira a fusace ma ta ƙarasa ɗakinta don ta matsu ta daina jin muryar tsohuwar nan da ma Jannat ɗin wacce ta ji tsanarta lokaci guda ya rufe ta. Me ake da waɗanda bai san darajar ɗan adam ba? Ita kaɗai a ɗakin ta yi ta mita tana tsaki, ji take kamar ta je ta shaƙe wuyansu baki ɗaya, sai kuma ta yi ƙwafa tana cije leɓenta. Ita kaɗai ta san damuwar da take dannewa a ranta, amma a kwanakin nan abin yana neman fin ƙarfin zuciyarta. Damuwar bai wuce Abba ba, mutumin da ya kasance bango majinginarta a gidan, wanda shi take yi wa kallon uwa kuma uba. Wannan ƙauna da soyayyar da ya nuna mata a farkon zuwanta gidan, yanzu ta rasa laifin da ta yi masa ya sauya. Hira ma ya ƙi bata fuskar ta ja shi da shi, idan har ita ɗaya ce a falonsa, nan da nan zai hau wasu 'yan aikace-aikacensa kamar gyara takardu.
ko kuma kiran abokanan cinikayya. Shi da ita dai baya son ta ja wani dogon zance, ba dai za ta ce baya mata fara'a ba ne sam, a'a, sai dai babu ja a jiki balle har su shaƙu tamkar yadda ya nuna a farkon zuwanta. To wanda ma kake takama da shi bai wani damu da sha'aninka sosai ba, ina kuma ga wasu can da har gobe sun ki karɓar ta matsayin yar uwa ta jini. Kewar Dada da kawunta duka suka mamaye ta. Bata san cewar ta soma zubar da hawaye ba sai bayan da ta sa hannu saman fuskarta ta ji danshin lema. A hankali ta share su. Ya kuma yi daidai da shigowar Raihana ɗakin, ganin hawaye a fuskarta. Gaba ɗaya sai ta ji ba daɗi, ko ita ce ake yaren da bata ji tsarguwa take yi. Ballantana kuma wanda dama ɗin sun san ba da kowa ake ba sai su. Humaira kuka don Allah ki haƙuri, ta faɗi a sanyaye gami da zama a gefenta. Jin hakan ta yi murmushin da ya fi kuka ciwo. Lokaci guda tana gwale idanu da hannu tana share su. Ke ba komai fa, ba kuka nake ba, to me aka yi da zan yi kukan? Rehana ita ma murmusawa ta ba don ta yarda ba. Ta sani Humaira akwai juriya da nuna jarumta, sai dai kuma ita ma 'yar adam ce, tana da zuciya, ta kuma san me ke mata zafi. Kafaɗarta ta dafa. Rehana, mu bar wannan zancen, ya wuce wallahi. Ai komai mai karewa ne, lokaci ne. Cewar Humaira da sauri tana katse Rehana. Dan a duniya yanzu idan da abin da ta tsana bai wuce a ambaci sunan Anna ba. Ta tsani mutumin da baya ganin kowa da gashi. Tsohuwar nan sam ba ta riƙe girmanta. Kin ga kuwa mutumin ki ko da wasa bai ƙara gangancin kirana ba. Maganar Raihana ya katse tunaninta. Cikin rashin fahimta ta ce, "Wafa?" Ta yi tambayar don har ga Allah ta mance, sai kuma bayan ta tuno da musaddin ɗin ta ɗan ɗaga gira. Au, ɗan banza zaki ce min. Suka ɗan yi dariya aka su Taslim suka shigo ɗakin suka iske su. Zuwa yanzu Raihana ba ƙaramin haushi take ba su ba, don haka daga kallo ɗaya ba su ƙara bi ta kansu ba. Taslim ta nufi sit ɗin kayanta ta buɗe ta sa hannu a ugu tana kallo. Oh God, ni wani kaya ma zan saka? Wallahi gaba ɗaya duk na diriri ce. Fituwa ta faɗa saman gadonta ta yi dariya. Auto sai ki ƙure a daka. Ko ba komai dai wannan ne farkon mitin ɗinku. Rehana na jin haka ta miƙe da sauri ta ƙarasa ga Fituwa. Wai Hamza D ne zai zo? Hararar ta suka yi a tare. Taslim ta ja tsaki. Ina ruwanki? Ai ke yanzu munafuka kika zama. Ba a sirri da ke. Humaira ta yi tsam ta miƙe ta fice a ɗakin bata ko kalle su ba. Cin fuska ne ta san za a yi mata. Rayuwa ta ci gaba da gudana. Humaira tun tana ganin ire-iren bautar da Jannat ke sanya su ba na ƙara ba ne, abin yana so ya ci tura. Mami ke tsawatarwa a wasu lokutan, shi yasa kawai suke haƙuri. Idan kuwa ta kai Humaira abin ya ishe ta, rantsuwa take yi da ƙara cewar ita ba za ta wanke ba. Sai Umita take tausarta ta karɓa ta wanke gudun samun matsala. A wannan gabar kuma ba irin takurawar da Fadil bai yi wa Humaira ba, iyakar kularwa ya yi mata. Ta yi baƙaƙen maganganun amma ko gezo, kusan kullum sai ya aiko mata da saƙonninsa da ke yi wa Raihana daɗi. Ita take karɓa ta yi ta karantawa, har a wasu lokutan ta yi yunƙurin bashi amsa. Humaira ta nuna ba ta so. Jannat bata bar gidan ba sai da ta yi wata ɗaya cif. A sannan tuni Mubarak ya tattara ya koma, shi ma dab yake da kammala masters, yayin da Yasir da Dawud suka soma jarabawar ƙarshe na kammala digiri ɗinsu a jami'a. Su Umita ma tuni an koma karatu. Humaira kam ta yi nisa a fannin girke-girke, don yanzu girki ɗaiɗaiku ne bata iya ba. Kama daga cimar fulawa har dai sarrafa shinkafa da sauran kayayyakin abinci. Girkin gidan zuwa lokacin ya koma kanta rankatakaf, don kowa burinsa ya ci girkinta. Ita kam ko a jikinta za ta girka, ba ta da son jiki. Amma fa ba ta yarda da wulaƙancin su Yasir da Taslim masu cewa suna son su ci wani abin daban. Yasir suna dab da kammala jarabawarsu ne suka tada hankalin Mami, lalle sai ta tambayar musu Abba kuɗin da za su haɗa fati da abokanan karatunsu. Sai da duk inda suka ɓullo wa Mami ta ƙi, asali ma cewa take yi su tuntuɓi Abban da kansu. Yasir ya miƙe tsaye yana huci, shikenan idan Abban ya zo za mu yi masa maganar. Mu dai gaskiya wannan karan ya sakar mana mu fita kunyar abokai. Wannan wace irin rayuwa ce har ina? Ni ban san irin Abba ba wallahi, Mami ke ma ba kya mishi magana. Tun farko ai Anna ta faɗi, ke kika ba da damar ba hidimta mana sosai. Ni fa Allah kuwa har kunyar na ce babana mai kuɗi ne, saboda ba a gani a jikina. Dawud ya faɗi yana daga tsaye dafa da kujera. Mami ta yi mishi da uwa. Karɓi nan Dawud, shi mahaifin naku sa'an ku ne da kuka tsaya kuna wannan irin zancen a kansa, kuna maganar kamar yau idan kun je gaban shi za ku iya maimaitawa, kun san Allah ku kiyaye ni. Gaba ɗaya zan tattara ku na kai ƙarar ku wajensa tunda dai shi kuna shakkarsa.
Suka ƙara tunzura. Humaira na gefe tana goge mami mayafi bayan ta kammala goge nata kayan dalilin wutar nefar da aka kawo. Biki ne mami za su je har da ita na ɗiyar mijin Anti Laila, malamar girkinta. Katin gayyatar har ita aka ba da, kuma tabbas saboda mutuncin da suke yi da Shema'u ne, sannan Anti Laila ma ba ta da matsala ko kaɗan. Gaba ɗaya hirarsu babu wanda baya shiga kunnuwanta. Tana mamakin irin wannan rashin tarbiyya nasu, yasar da ba sa tauna zance kafin su fizzar kan kowa ma. Haka suka yi ta mita, a ƙarshe dai kiran sallar la'asar ya sanya suka tattara suka bar falon. Allah ya shirya min ku. Humaira jin furucin da mami ta yi kafin ta wuce ɗakinta ya sa ta amsa da amin. Zuciyarta sai ta cika da tausayin mamin. Matar dai na iyakar ƙoƙarinta a kansu. Ba zato ta ji an watso mata kaya saman ƙafafunta da ta miƙe a harɗe. Ta ɗaga kai ta dubi mai wannan aikin, fituwa ce tsaye daga ita sai bes, gashinta a barbaje a gadon bayanta. Take take duban Humaira fuska a yamutse. Ɗan daddanne min kayan nan kafin su ɗauke wutar. Kallonta bata ƙara yi ba, ta haɗiye zafin da ta ji na wannan kalar rashin mutuncin na fituwa. Ita daga haka ta juya zuwa ɗaki, ƙwafa ta yi ta kuma rantse ba za ta yi ba. Hakan ya sa tana kammala na mamin ta haɗa da nata kayan ta goge ta miƙe bayan ta ɗauke dutsen gugar a wajen gudun kar su Walid su taɓa. Ɗakin mami ta soma shiga, sallah ta iske ta tana yi, don haka ta ajiye mata a saman gadon kusa da wani haɗaɗɗen leshin ta peach color da ya sha adon duwar watsu ya hau sosai da mayafin. Humaira har sai da ta murmusa don tuni ta hango mamin a ciki. Ƙarshen kyau ko ba a faɗa ba ta sani kalar da kuma kayan za su karɓe ta. A barka da farar mace. Ko da ta shiga ɗakin su, Taslim na tsaye tana fente fuskarta da hoda. Ita kuwa Raihana tuni ta shirya tsaf cikin wata marin ɗin atamfa mai haske, an yi adon yellow kalo jikinta sai dai bai yi ɗau ba. Tana tsaye ta karkace sai hotuna take yi a gaban windo. Fitowa da alama tana ban ɗaki suka dubi juna da Raihana da wani irin zumuɗi ta karkace haɗi da ɗan ɗaga gira. Ya, na yi kyau? Humaira ta yi mata murmushin nan nata mai fiddo da zahirin kyawunta. Kin fito tsaf, masha Allah. Rehana ta yi dariya, ita kuwa Taslim dogon tsaki ta ja. Ba wanda ya ce mata cikanki a cikinsu. Kasancewar ta yi wanka kafin zaman guga kuma ba ta da sallah, hakan yasa kawai ta shiga sauya kaya. Ita ma atamfar ce amma nata dark brown ce mai haɗe da milk color. Tana cikin shafa hoda fituwa ta fito daga wanka. Tana baza ƙamshin sabon shower gel da suka ci arzikinsa a zuwan antinsu Jannat gidan. Kallon Humaira ta yi kafin ta kalli gadonta ta gani wai ko ta ajiye mata kayan, amma wayan. Don haka a fusace ta dube ta. Ina kayan da na baki guga? Humaira ta kalle ta da irin kallon wulakancin da suka saba yi mata ita ma. Ai gugan mami kika iske ni ina yi ko? Shekara kika kina gogewa mamin mayafi don tsabar is. Bata kai ga ƙarashewa ba ɗif aka ɗauke wutar. Ai kuwa Raihana ta tuntsire da dariya, ita ma Humaira sai da ta murmusa a ranta tana faɗin Allah ya ƙara. Nan fa fituwa ta zuba faɗa, wai Humaira na sana iskanci ne ta fara sabo tunda har bata isa a sanya ta aiki ta yi ba. Ta tattara ta ta ba banza ajiyarta duk da cewa ranta wani irin tafarfasa yake yi na irin zagin da fituwa ke yi mata. Korar yunwa dai ya ƙi fita a bakinsu, ta kasa jurewa ta juyo kamar ta mai da martani da cewa su ɗin ma asalin mahaifiyarsu mamin ai 'yan Nijar ɗin ce. Daga can suka fito can ƙauyen Agadas, sai dai ta haɗiye tuna albarkacin mami. Ummita ta shigo ɗakin, ita tuni dama ta shirya cikin atamfa mai kyau ruwan sararin samaniya. Fitar da ta yi ne aiken mami zuwa siyan kati. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Babe Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimata Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.